Magana ta gaba, kamar yadda abubuwa suka faru a baya a dangane da maganar mutanen da waɗansu suke ce sun yafe wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, waɗansu suke cewa ba su yafe masa ba. Da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansa da gafara, kuma mu ma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani baki ɗaya. To, kamar yadda yanzu zan ƙara yin bayani a taƙaice dangane da waɗanda suke ganin cewa babban dalilinsu shine na ganin baiken waɗanda suka yafe, cewa sun yafe wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, dangane da laifin da ya musu in ma ya musu. Waɗanda suke ta wato kusan ƙorafi, babban ƙorafin da mutane suke yi, domin masu hankalin nake magana a kansu a yanzu, suna ƙorafi ne akan cewa idan aka ce za a dinga yafewa kuma har a bayyana yafiyar, to za a ba da ƙofa ta waɗanda suke zaluntar mutane, 'yan siyasa kenan. Sai ya zama na cewa sai su ce, to tunda ana yafewa, bara mu ci kuɗin, bara mu zalunci mutanen, saboda in mun zalunce su yafewa za su yi. To ina son masu faɗan wannan maganar ku gane, wato da bambanci wajen Allah Subhanahu wata'ala ne ya sassauta maka na kayi masa abu a ranka ka yadda cewa ba kayi ba ne intentionally da gayya, kayi ne a matsayinka na ɗan adam mai saɓo. Dole ne kai kuma mai ka kwanta a matsayinka na ɗan adam mai saɓo. Saboda haka kaga a matsayinka na mai saɓo, kaga dole ne ya zama na cewa wannan dole za ka aikata laifi, za ka aikata abun da yake ba daidai ba. Sannan kuma in ka aikata, da yiwuwar za ka dawo ka tuba daga kan wannan zunubin da ka aikata, kuma da sunan ba za ka ƙara komawa kan irin wannan ba. Domin faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi tuba, ku tuba ga Allah, tuba irin wanda in kun yi shi ba za ku koma kan wancan laifin ba. Wannan duk masu imani haka ake tsammani. Amma idan aka waye gari, kamar yadda waɗansu suke cewa in ana yafewa waɗanda suka yi zalunci, waɗansu za su yi da gangan. To duk wanda ya yi da gangan bayan ya san cewa an karanta Ƙur'ani, an faɗa a hadithi, musamman ayoyin Alƙur'ani guda biyu da zan kawo. Allah ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami li ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamuna. Kun ga wannan ana magana ne akan su kansu masu mulkin da za su yi amfani da ƙarfin jami'an tsaron su da ƙarfin iko na mulki su zalunci. Wannan ayar akan ta Allah Subhanahu wataala, akan irin wannan Allah ya magana. Na farko Allah ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wannan kuma an yi magana akan kar ku ci dukiyoyin junanku bil batil da gangan, illa an takuna tijaratan, sai dai in ya kasance ta kasance akwai wani kasuwanci a tsakaninku wanda kun yi yarjejeniya, shine an takuna tijaratan an taradin minkum. Sai Allah ya ce, wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, kar ku yi zalunci, shine kar ku kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahima, domin lalle Allah Subhanahu wataala lalle shi din lalle mai jin kai ne a gurinku, mai rahama ne, mai tausayi ne. Wannan kenan. To idan mutum intentionally, saboda an ce an yafe wa wani ko an yafe wa su wani da su wani, sai yayi da gangan ya ce bara yayi, to wannan sunansa isgilanci. Wannan baya nufin yayi ne ko ba akan sani ba ko yayi ne da wani abu da wata manufa ta daban. A'a, ku sani 'yan siyasa, ku ji da kyau, ba ma 'yan siyasa ba, duk wanda yake a matsayin watakila yake control na dukiyar waɗansu ko dukiyar waɗansu ke hannunsa, amma tunda ana yafewa bara ya ci saboda ai ana yafewa, to wannan yayi intentionally. Kuma wannan zai zama isgilanci. Ka ce bara in yi, kaga sai ya zama baka da bambanci da abinda mutanen Annabi Salihu suka yi, waɗanda suka soke taguwar Annabi Salihu, waɗanda sai da aka zo aka ce musu, hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan taguwar Allah ce kuma aya ce a gare ku, kar ku menene, wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim. Kada Ku shafe ta da wata cuta, kar ku cutar da ita, domin in kun yi haka, to wallahi wata azaba mai raɗaɗi za ta shafe ku. Amma me suka yi? Sai Allah subhanahu wata'ala a wani gurin sai ya ce fanadau sahibahum fata'aba fa'aqar. Sai suka kirawo ɗan uwansu, sahibansu, abokinsu, sai suka ya tsire, ya tafi ya je da zalunci ya tsire taguwa ɗin. Kaga intentionally, da gangan, bayan an ce kar ku yi, suka yi haka. Waɗancan da suka zo suka yi wannan, suka zo suka yi su ɗin kifi bayan an hana su suran Asabar. Kaga an ce kar su yin ba kyau, amma sai suka yi su ga abin da zai faru. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina ko anjayna alladhina yanhauna anisu wa akadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu yafsiqun. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala sai yi musu azaba ta wulakanci. Saboda me? Saboda intentionally suka yi. An gane ai. Bayan su Fir'auna an karanta masa ayoyin Allah sai yayi intentionally. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa ya ƙaryata ayoyin. Bayan ya ƙaryata, ya ci gaba da sabo. An gane ai. Bayan ya yi ci gaba da sabo, sannan kuma ya juya, ya yi tafiyarsa, ya juya baya, ya ƙara gaba, ya abin da ya ga dama. Kaga shi ma Allah subhanahu wata'ala shi ma sai ya kama shi kamu mai tsanani. To saboda haka ne abin da nake so na faɗa, lallai akwai misalai da dama kan annabawan da suka gabata. Wanda zan rufe da shi shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Lokacin da ya gaya mutanensa lallai su daina kiran waɗancan gumakan, ga ayoyi ya ajiye musu, amma me zai faru? Sai suka ci gaba. Saboda haka sai ya kirawo Ubangiji. An gane ko? Fada a rabbahu inni maglubun fantasir fa fatahna abawabas sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala sai ya gaya mana abin da ya faru ga mutanen Annabi Nuhu lokacin da ya musu gargaɗi, ba su ji ba, suka aikata abin intentionally. To ku sani, aikata abu intentionally, ka ce tunda an yafe wa wani, shugaban ƙasa wani, yanzu ni ma bara in ci dukiyar, ai za a yafe min. To yanzu kai abin da kai sunansa isgilanci, kuma isgilanci na iya sa mutum ya bar musulunci. Da an ce kar kai, ka ce bara in yi, ai za a bar ni, ai za a yafe, ai ba abin da zai same ni, ai za a ƙyale ni. To sunansa ka aikata intentionally. Wannan zai bayu da ya cire ka daga musulunci. In muka duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, abillahi wa ayatihi, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Sai Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Da Allah, gaya musu, da Allah ne, da ayoyin Allah ne, da abin da Annabi ya faɗa ya ce kar ku yi, da shi kuke izgilanci, kuke yi, kuna yi ku ga abin da zai faru. To wallahi Allah ya ba ku da wani hanzari a gurin Allah. Allah ya ce kun kafirta. Domin kar wani a matsayinsa na ɗan siyasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko sanata ko wani shugaban ƙasa da zai hau ko da yake kai, ya ji a ransa cewa tunda an yafe, bayan ya san Allah ya hana a ci dukiyar, sai ya ce bara in ci, ai za a yafe, ai Allah zai. Na rantse da Allah, in kai wannan kayi intentionally, kuma yana iya bayuwa da ka bar musulunci tunda kayi ne da izgilanci. Saboda haka lalle ku sani, kasancewar an yafe wani da wani ba shi yake buɗe ƙofa mutane su ci gaba da zalunci, su ci gaba da rashin mutunci ba. Domin yanzu laifinka ya koma, ko da mutane sun yafe maka, a misali Allah, yafiyar mutanen na iya tabbata tun da haƙƙinsu ne, amma ka je gurin Allah subhanahu wata'ala, shi kuma Allah ya kama ka da laifin yi wa ayoyinsa izgilanci, sai ya zama na cewa yafiyar mutanen ba ta yi maka amfani ba, sai ya zama na cewa da sun sani ma ba su yafe ba, domin babu abin da yafe ta ƙara maka. Saboda haka da wannan, kar mutane su yi tsammanin dan an yafe musu ko dan an yafe wani, wani an bashi dama ya ci dukiyar mutane. Na rantse da Allah, idan kai haka intentionally, kai kayi ne da gayya, kayi ne tunda ana yafewa kaga abin da zai faru, bayan duk waɗannan ayoyin da muka kawo, bayan duk hadisan da Annabi sallama ya tabbatar da duk wanda aka ɗora shi kan jagorancin mutane ya zalunce su, Allah subhanahu zai masa azaba kaza da kala kaza cikin hadisi kaza da kaza. Amma ka shafa idan ka toka, kai abin da kaga dama, to na rantse da Allah, sunanka wanda yayi wa ayar Qur'ani izgilanci, sunanka wanda yayi wa maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama izgilanci. Wannan kuma na iya bayuwa da ka bar musulunci. In wannan shine aikinka, in haka kake tunani, in kana yi ne da gayya kaga abin da zai faru. Da wannan muke jan hankali, lallai kar wani ya tsammanin Cewa cin dukiyar mutane abu ne mai sauƙi, abu ne na naci kurin na an wuce gurin, abu ne na in an ce an yafe kawai shikenan, ba wani sauran lissafi. A'a, lallai ku sani abu ne wanda ko an yafe kuma sai an yi hisabi, domin hisabi gaskiya ne, ba ƙarya ba ne ba. Sai an tsaya, sai ka hau layi. Kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya tabbata cewa duk wanda ya jagoranci al'umma, ya jagoranci mutane, da wani irin jagoranci ne, na gidanka ne, a'a, jagoranci ne na mutum uku, huɗu, biyar, shida, na ƙasa ne gabaki ɗaya, Annabi ya ce wallahi sai ya zo gaban Allah a ɗaure da sarka. Adalcinsa shi zai kwance shi. Saboda haka adalcinka shi zai kwance ka ranar gobe kiyama. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikinku ta tsiran, kuma kuna ganin za ku ci din a yafe muku, to lallai ku sani, na rantse da Allah, kuna so ku ɗora wa kanku dalaba gammo, kuna son ku ɗora kanku dutsen zuba wanda ba za ku iya ɗaukansa ba. Wannan shine nasihar da za mu muku, yar gajeriya takaitacciya. Ku jira sako na gaba.